Kowane tsuntsu
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Bokan da ya bada maganin bindiga kuma aka gwada bindiga ya kai ga ya bindige wanda aka ba magani ya yi ƙarin haske ne.
Tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na.
Shi ko shugaban ƙungiyar masu fafatukan ganin cewa an fassara dokokin Najeriya cikin harsunan uwa, wato Hausa da Ibo da Yarba, ya yi mana ƙarin haske ne.
Idan senator ko House of Rep member yana son ya ka tafi campaign zuwa constituency din shi, kaga ba wai yana zuwa ya gaya musu abin da yake so ya mutane da Turanci ba ne, yana gaya musu ne da yaren da za su ji.
Shin ko yaya farashin kayayyakin masarufi yake a kasuwa? Wayannan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan ƙunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Dan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zazzarfan bincike kan lamuran da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun wahalhalu da tsabar kuɗi da ke ci gaba da ƙaruwa a wasu jihohin ƙasar nan, duk da bayanan da babban bankin ƙasar nan ya yi na cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗaɗe. Idan dai ba a manta ba dai, a watan Mayun wannan shekarar ne dai kotun koli ta ba da umarni a ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗaɗe har zuwa ranar 31 ga watan Disamban wannan shekara. Sai dai kuma ko a shekaran jiya sai da babban bankin ƙasar nan ya ba da umarnin cewa fa bai ga wani dalili da za a ce ana wahalan kuɗaɗe ba, inda ya umarta dukkanin bankuna da su tabbatar sun wadata al'umman ƙasar nan da kuɗaɗe domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum. To wannan kenan. To idan mai sauraro bai manta ba dai, a jiya ne dai muka kawo muku hira da barista, shugaban ƙungiya da ke fafatakan ganin cewa an fassara dokokin ƙasar nan cikin harsunan uwa, ma'ana da ya Hausa da Yarbanci da kuma yaren Ibo, inda yake cewa muddin hukumomi za su ɗauki wannan gabaran, to ko shakka babu za a samu ragowar aikata laifuffuka, duba ga cewa mutane da yawa na aikata manyan laifuffuka ba tare da sanin iya girman zunubin da suka aikata ba, kamar yadda shugaban ƙungiya zai ci gaba da cewa, amma kuma ya fara ne da sunansa.
Sunana Barista Umar Bello Magaji, ni ne Director General na Foundation for Basic Law Empowerment. Ƙungiya ne Foundation for Basic Law Empowerment na wayarwa mutane kai game da dokan ƙasa a cikin yarukan da mutane za su iya ganewa. Saboda kasan ƙasan nan yanzu dokokinta da Turanci aka rubuta ta, so kuma ba kowa bane ya iya rubutu ko ya iya karatun Turanci. Section 55 na Constitution ɗin ta ba ita National Assembly daman cewa ta dinga gudanar da ayyukanta a Hausa, Igbo ko kuma da Yarbanci idan tana da dama ta yi. To kaga abin da ya sa ƙila bata fara yi ba saboda bata da daman yi ne. Ka gane saboda me? Saboda ita dokan ta ce idan abubuwa suna nan a ƙasa na yin wannan yarukan. So shine mu muka ga instead of a jira a ce wai sai National Assembly sun fara, bari mu, tunda ƙasar nan duka namu ne, bari mu ma mu taimaka a yin wannan abubuwan zuwa yarukan da mutane za su dinga gane, saboda su dinga sanin menene National Assembly suke yi, menene, wani irin dokoki ake fitarwa da mutane, saboda kowa ya iya ganewa. Eh, mun rubuta letter zuwa gurin speaker, sannan kuma mun rubuta letter zuwa gurin Senate President, wanda za su ba mu dama mu dinga fito da dokokin ƙasan da suka yi, saboda mu dinga Fahimtar da mutane dokokin nan a cikin yarukan da mutane za su iya ganewa saboda su san abin da ake ciki. Ko a jihohin ƙasa ma muna so mu fara collaborating da speakers na jihohi. Sa ran za mu fara collaborating da su tunda kaga kwanan nan suka shigo. So dole ne za mu gabatar da ƙudurinmu gabansu saboda su ma na jama'a ne. Kaga idan za a je campaign, idan senator ko House of Rep member yana son ya ka tafi campaign zuwa constituency ɗin shi, kaga ba wai yana zuwa ya gaya musu abin da yake so ya mutane da Turanci ba ne, yana gaya musu ne da yaren da za su ji. Ka gane ko? So idan har ana gaya mutane campaign da yaren da za su iya ji, to me yasa dokokin ƙasan ma ba za a dinga gaya mutane da yaren da za su dinga ji ba? Tunda kaga ko a medical field ana cewa rigakafi ya fi magani. To mu a law shine muke so mu fara yin rigakafi. Ba lallai ba ne wai sai mutane sun yi laifi sai a je a kamo su, a zo ana kulle su, ana sa su cikin prison sauransu. Kuma tunda mutanen nan most of them matasa ne, so kaga ba za mu so matasan mu su dinga dawwama cikin prison ba instead of su dinga contributing nasu quota din towards nation building. Saƙona shine muna son mutane gaba ɗaya a zo a haɗa kai, a zauna, a dinga bin dokan ƙasa, kuma mutane su san cewa akwai dokoki a ƙasan nan wanda idan har baka san dokokin ƙasa ba shine zai dinga sa ka a cikin wasu matsaloli wanda za ka iya cewa da na sani.
To wane kenan. Da shirin namu ya garzaya jihar Bauchi kuwa, idan mai sauraro bai manta ba dai, a shekaran jiya da kuma jiya mun kawo muku rahoto kan yadda wani boka a jihar Bauchi ya ba da maganin bindiga, sai dai kuma wajen gwadawa akan wanda ya ci wannan magani, wato Muhammad Ali, domin a tabbatar cewa wannan magani ya yi aiki ko aka san haka, boka fana taɓewa sai ya saka masa dalma. Nan kuma take Muhammad Ali ya ce gagarin kuna. Sai dai kuma wannan boka dai ai nasarar carafken cafke shi. Da yake dai Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bar mu ji yadda aka haihu a ragaya.
To suna jere da wannan da kaza ɗin su uku kenan, sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki, shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Tsautsayi ne, tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na. Ina sana'an kama maciji, ina sana'an harbi a daji, kuma ina ba da magunguna na gargajiya. To sai suka karɓa ƙwayan magungunan a guri na, layu ɗin kenan guda uku. Suka ci da murgaye da wannan kenan. To da suka ci guda uku da murgaye da wannan, sai suka koma. Na ce bayan sun gama ci su dawo in ga yaya yanayin shi a jikinsu. Suka sake dawowa guri na kenan. Da na ba murgaye bakwai, na tambaye su wai abin da na ba ku ɗin kun yi hayaƙi na wuta na hannu wanda za a riƙe wannan haka a gwada? Ya ce mini sun yi sun gama. Na ce kun gama? Eh, kun gama. Kun gama? Eh, sun gama. Na ce to, sai suka gaya min cewa sun yi yanda na gaya musu. Sai na ce ba wani abu, suka ce ba wani abu. So to ni ba na gwaji da bindiga na wurina, daman irin wannan din ne namu ne na daji. Sai na ce to su zo da nasu. Shine murgaye sai ya zo da wannan nashi kenan da kaza wannan akan magani sun karɓa, zan gwada. Ya riƙe da hannun da ya yi turare din kenan a hannunsa haka. To kaza din muke harba, ta turaren da ya yi na hannun shi muke gane cewa magani din in ya kama ya kama, ba zai kama jikin shi ba, ba zai kama kaza ba. To suna jere da wannan da kaza din su uku kenan, sai na harba bindiga wannan bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki, shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare.
Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan dambarwa.
Abun al'ajabi a cikin wannan abin da ya faru shine shi wannan mai magani za mu ce boka ne. A gaskiyar magana za mu ce boka ne. Akwai mutanen da wani lokaci wannan mutum, a bisa ga binciken da muka yi, muka faɗaɗa bincike, ya gaya mana yana yi ma mutum kamar 15 ya musu wannan magani ta bindiga. A gaskiyar magana, inda ba rufa ido ba, ni dai dan sanda ne, zan ce bindiga ba ta da magani. A doka ma ta ƙasa ta tabbatar akan cewa shine mai laifi, tunda gashi nan ya nuna shi ya yi amfani da wannan bindigan, mutumin nan da ransa ya taka ya je wajensa, amma ya yi amfani da bindigan ya harbe sa. To in ya san maganin sa ba ta yi, me yasa ba zai gwada wani waje ba? Zai je gwada akan dan adam. Kuma gashi nan ya amsa laifin shi, za mu gurfanar shi gaban kotu, kotu za ta yanke mishi hukunci daidai da bisa ga abin da yi.
Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne Da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
To madalla. Da shirin namu ya shiga kasuwar jihar Kaduna kuwa, ya jiyo mana farashin kayayyakin masarufi ne, farawa da farashin kayan hatsi.
Sunana Zakariya Okainuwa da shan Allah. Tsofaffin kaya ke zuwa ƙarshe suna ƙarewa. To sabin kuma ba su wadata ba, amma muna sa ran in Allah da cikin wannan satin da za mu shiga, in Allah su yarda, sababbin kayan za su ƙara yawa, kuma insha Allah za a samu sauƙi fiye da satin da ya wuce. Sakamakon to amma gaskiya yanzu alhamdulillah kaya suna shigowa sababbi. Yanzu muna sai da lokan wake manya ₦1,000, ƙanana 950, 900. Gero shi ɗin ma ya ɗan ƙara, kuma yanzu ya soma yiwa ƙasa, dan muna sai da shi 650, 600. Shinkafan to ita ma kwanan baya ta ɗan rage, ta sake ta ɗaga, kuma yanzu ta dawo ƙasa. Muna sai su a 1,000, 1,100. Duk su shinkafa na dafa ita ma farashin su da shinkafan tuwo 1,000, 1,100 da 200. Sakamakon kwanan baya an ɗan samu sauƙi, kuma sai aka ɗan samu tashin kayan. To kuma yanzu Allah ya taimaka sababbi sun yi yawa saboda bijirowar kaka, kaya suna ɗan ragewa. Yanzu ta koma ₦1,100 da 200. Haka muke siyar da ita. Dawa ɗin ma da ta yi tsada kwanan baya, buhunta ya kai ₦60,000. Yanzu kuma dawa ta dawo ₦40,000, 40 ba biyu, 37,000, 36,000. A haka ɗin ma muna sa ran in Allah su da kaka ce bata waje ba sosai ba, nan gaba kaɗan Allah da kayan za su dawo normal. Dawa sai mun an same ta kimanin 20,000.
A nan ma mun je farashin kayayyakin miya.
Alhamdulillah, sunana Haruna Umar, baban Hassana da Usaina, wanda ke nan kasuwa bakin Dogo Magadishu. Farashin kayan miya yanzu gaskiya alhamdulillah wasu kayan suna sauƙi, musamman kamar tumatir. Kaga yanzu alhamdulillah ina sauƙi. A babban kwando mai kyau a UTC akwai na 20,000, akwai na 18,000. Shi ɗan eka akwai mai kyau 15,000, har da na 13,000 mai kyau sosai. Sai albasa, ita ce tafi komai tsada yanzu. Albasa buhunta akwai na 120,000, akwai na 110,000. A kwandon da baske yanzu 5,000, a roba fentin ɗinta 3,500. Sai tattasai shi ma ba laifi, ina sauƙi yanzu alhamdulillah. Buhun shi a solan shinkafa abinda ake sayar yanzu insha Allah 17,000 zuwa 18,000. A roba fentin ɗinsa 1,500, basket ɗinsa 2,000. Sai tarugu shi ma alhamdulillah ina sauƙi yanzu. A buhunsa yanzu buhun shinkafa yana 14,000 zuwa 15,000 a yanzu. Roba fentin ɗinsa yana 1,500 zuwa 1,300. Basket ɗinsa yana 2,000 zuwa 1,800 shi tarugu.
To Allah Ubangiji muke roƙo ya kawo mana sauƙin al'amura a wannan ƙasa tamu. Masu iya magana kan ce dai himma ba ta garago, har kullum dai akan yi kira ga matasa da su zamto masu dogaro da kawunansu, ganin cewa sun kaucewa duk wani abu da ka iya sa su aikata aikin da na sani. A nan wasu matasa, duk da kasancewa shekarunsu sun ja, sun bayyana wa shirin Kowane Tsuntsu dalilan da ya sa suka ga ya dace su je cibiyar Annur Installer Initiative, ƙungiyar da take horar da sana'o'in hannu da suka hada da satellite da CCTV da kamarar tsaro da sauran aikace-aikace, don ganin cewa sun rufa wa kansu asiri.
Sunana Jamilu Halilu. To gaskiya abin da ya ja hankali na shine na koye shi ne saboda na ƙara ma kaina sana'a. Dan ina sana'an yanzu haka, amma dai wannan.
Sunana Ajewale Samuel da Jigawa. Abin da ya jawo hankali na, na ga wanda suke aikin gwamnati sun dogara da wai albashi, kuma albashi ba ko wani lokaci za ka buƙata kuɗi kuma sai ka ga ba biya albashi ba, amma.
Sunana Rabi'atu Abubakar. Abin da ya ja hankali na saboda yanayin da ake ciki na yanzu, zaka ga ba sana'a, 'ya'ya mata suna cikin wani hali.
To mu a nan Allah muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora. Mai sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu da wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Gidansu yake Invicta Nasara FM ke gabatarwa.